يا نفس إن لم تظفري لا تجزعي.
Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala. Jama'a masu ganinmu da sauraronmu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. A ci gaba da shirinmu na Manzan Rahama sallallahu alaihi wasallam, za mu tashi darasi na huɗu, inda muke bayani akan wajabcin biyayya da koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, inda muke shimfiɗa akan cewa ƙauna tare da biyayya, tare da girmamawa, tare da gaskatawa, tare da koyi da dukkan abin da Allah ya umarni mai koyi da shi, shi ake buƙata daga kowane musulmi. Kuma wanda rashin koyin nan da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ko karancinsa a cikinmu shi ya jawo mana abubuwa da dama. Me yasa muka ce lalle ai koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama? Saboda Allah ta'ala ce: ya ayyuhal lazina amanu ati'ullaha wa ati'ur rasula wa la tubtilu a'malakum. Ya ku masu imani, ku bi Allah, ku bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kada ku ɓata aikinku. Muke cewa man yuti'ir rasula faqad ata Allah. Wanda ya bi manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, haƙiƙa ya bi Allah. Wurin ya ce wa in tuɗi'uhu tahtadu, idan kun bi shi kun shirya. Wa ma atakumur rasulu fakhuzuhu wa ma nahakum anhu fantahu. Abinda annabi ya kawo muku ku riƙe shi gangam, abin da ya hana ku daina. Sannan za mu koyi da annabi sallallahu alaihi wasallama ne na farko saboda bin sa bin Allah ne, kuma saba masa saba wa Allah ne. Falyahdharil lazina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitna aw yusibahum azabun alim. Lalle masu saba masa, in ya ce a yi su ƙi, in ya ce a bari su ƙi bari, to su kiyayi kansu kada fitina ko kuma azaba mai raɗaɗi, ɗayan biyu. Sannan na biyu, saboda shi ɗin ma'asumi ne. Kagan inda wani ne kamar ni ko kai ko ita ko shi, in za a koyi da mu sai an zaɓa. Ni yanzu ba ai ba ka koyi da ni ba, saboda ina da masu kyau, ina da marasa kyau. Kai ma haka, shi ma haka, ita ma haka. Amma shi annabi sallallahu alaihi wasallam komai nasa mai kyau ne, shi yasa aka ce ai koyi da shi mutlaqan. Amma duk wanda ba annabi ba, sai dai ka duba inda kaga yana yin mai kyau kai koyi, inda yake kuskure kuma ka kauce. Kowa ma haka yake faɗa, ya ce jama'a, in na bi Allah ku bi ni, idan na saba Allah kada ku bi ni akan saban Allah. To kaga wannan shine kawa kanka adalci. Amma shi annabi sallallahu alaihi wasallama komai nasa mai kyau ne, don haka ya cancanci ai koyi da shi a cikin dukkan abin da aka yi umarni, saboda ma'asumi ne. Sannan a cikin rayuwar annabi sallallahu alaihi wasallama akwai ibar, akwai abubuwan izina da abubuwan darussa wanda za mu ji su masu daɗin gaske in muka kalli ɓangarori muka dinga auna annabi sallallahu alaihi wasallama akan waɗannan abubuwan, za mu ga abin da zai daɗa ƙayatar da mu, ya ƙara mana ƙauna da so da girmamawa da biyayya. Sannan koyi da annabi sallallahu alaihi wasallama ai sharaɗi ne dama na samun rabo da kuma samun nasara. Musulmi za su samu nasara ne, su samu rabauta idan sun bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sun yi koyi da shi. Sannan koyi da annabi sallallahu alaihi wasallama ɗin nan koyi ne a cikin komai. Idan kai miji ne, to za ka ga yadda annabi sallallahu alaihi wasallama ya zauna da matansa, to da haka sai ka samu abin koyi. Idan kai uba ne, za ka ga yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zauna da 'ya'yansa. Idan kai magidanci ne, za ga yadda annabi ya zauna da maƙotansa, ya zauna da 'yan uwansa, ya zauna da danginsa, ya zauna da abokansa, ya zauna da maƙiyansa, ya zauna da masoyansa. Duk za ka ga abin mamaki a cikin wannan al'amari na rayuwa annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. To da haka a nan kowa zai samu abin koyi Daga rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. In kai mai mulki ne, kai shugaban al'umma ne, ya annabi wa al'umma shugabanci? Idan kai wato jagora ne, yaya annabi sallallahu alaihi wasallama ya jagoranci? Idan kai alƙali ne, yaya annabi ya alƙalanci? To duka waɗannan abubuwa za mu gani a cikin rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ta hanyar bibiyar siran manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da kuma koyi da shi. To zan fara ɗaukan, tunda mun kasa abin kashi huɗu, cewa duk abin da ake rawaito mana bayan waɗancan da muka ce aqwalun nabi, af'alun nabi, taqariratuhu, akhlaquhu, khalquhu, siratuhu qabla al-bi'sa, siratuhu ba'da al-bi'sa. Muka ce abubuwan guda bakwai: maganganun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ayyukan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sannan tabbatarwar manzon Allah ko tabbatarwar Allah a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sannan halayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sannan kuma halittar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sannan tarihin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da sirarsa kafin aiko shi da kuma bayan an aiko shi. To sai mu ga ai Allah ya dunkule mana waɗannan da aƙidarsa da ibadarsa da mu'amalarsa da halayensa, su suke shiga cikin waɗannan abubuwan guda bakwai, shine aqidatuhu, ibadatuhu, akhlaquhu, mu'amalatuhu. To sai Allah ta'ala a cikin Suratul Qalam aya ta 4 ya ce wa innaka la'ala khuluqin azim. Lalle manzon Allah sallallahu alaihi wasallama la'ala khuluqin, kana kan ɗabi'o'i azimun masu girma. Khuluqin azimin, kana kan ɗabi'o'i mai girma. Kana khuluquhul Qur'an, kamar yadda Nana Aisha ta faɗa a hadisin Muslim mai lamba ta 746, cewa khuluqin Annabi sallallahu alaihi wasallama alqur'ani ne. Wato in ka gan shi kaga alqur'ani a aikace sallallahu alaihi wasallama. Duk abin da Qur'ani ya ce a yi, shine shugaban masu yi. Duk abin da Qur'ani ya ce a bari, shine jagaba wajen bari. Duk wata sifa da Qur'ani ya yabi mai ita, to ka ɗauko rayuwar Annabi zaka ga wannan sifa a aikace, cewa shine yafi kowa aikata wannan sifa. Ta ce ɗabi'o'in manzon Allah ƙur'ani ne, yana yarda da yardar ƙur'ani, yana fushi da fushin ƙur'ani, bai kasance mai alfasha ba, ko ba mai kallafa wa kai alfasha ba, ba mai kwarmato a cikin kasuwanni ba, ko baya saka mummuna da mummuna, yana yin afuwa, yana yin rangwame sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Haka na hadisin Safiya, ɗaya daga cikin matan Annabi sallallahu alaihi wasallama, yadda in mun zo bayani akan yadda manzon Allah ya zauna da matansa, za ku ga rayuwarsu da Safiya. A nan ne duk wani masoyi, duk masu maganan soyayya, ƙauna, kalaman soyayya, za ku ga yadda Annabi ya zauna da Safiya, abin zai ba ku ƙaye, za ku gane. Domin mafi yawa ai mun fi magana akan manzon Allah a filin daga, ba ma magana manzon Allah a cikin gida, manzon Allah da ƙauna, manzon Allah da soyayya. Ya manzon Allah ya nuna soyayya da ƙauna ga matansa, ya yake zama da su. Wallahi duk ƙananan masoya ɗin nan sai kun zo kuna mamaki wato yadda manzo Allah. Shi yasa ga wani yana ga kamar ustazan nan ma ba su iya soyayya. Ustazai su suka iya soyayya inda suka fahimci rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sun fi kowa iya soyayya, sun fi kowa sakin jiki da iyali. In dai ustazi ya fahimci addini, wallahi matarsa za ta sha mamaki, za ta ga ƙauna, za ta ga soyayya. In ko ka ga bai yi wannan ba, to sai dai in bai yi koyi da Annabi yadda ake zaman aure ba. Wataƙila shi yana koyi da Annabi ne a wajen sallah da wajen azumi da wajen zakka da wajen haji, amma baya koyi da Annabi yadda yake zaman aure. Koyi nasa bai cika ba. Yana yin sunna a wajen sallah, amma baya sunna a wajen aure. Wani ya ɗauka sunna shine kawai kwanciya da iyali. Ba wai wannan sunna ce, amma yadda za ka yi mu'amala da ita shi ma sunna ne. Ka kalli yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya mu'amala da matansa ka yi. Da haka Annabi sallallahu alaihi wasallama baya saka mummuna da mummuna, yana yin afuwa.
You might think that they just flew into each other. It seems like there's only one big ocean and people just gave.
Kashewa kuka yi ko ne? Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama take siffanta mana, take cewa ma ra'aitu ahadan ahsana khalqan min rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Matarsa ce take ba da shaida. Yau mun mafi yawa matan mu da wuya mace ta ba da shaida ma a kanka. To.
Amma mata Annabi ce take cewa ni ban ga wani mutum mafi kyawun halitta kamar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko kuma khuluqan, mafi kyawun hali kamar manzon Allah, ni kan ban gani ba. Ban ga wanda ya fi shi kyan hali ba, ban san wanda ya fi shi kuma kyan halitta ba, sallallahu alaihi wasallam. Sannan Anas dan Malik yake faɗa a hadisin da Bukhari ya rawaito mai lamba ta 2768 da hadisin Muslim mai lamba ta 2310, yake cewa wallahi laqad khadamtuhu, na rantse da Allah na yi wa Annabi hidima tis'a sinin, shekara 10, shekara 9 nawa Annabi aikace aikace. Ma alimtuhu, ya ce ban san manzon Allah qala li shay'in sana'atuhu lima fa'alta kaza wa kaza. Ban taɓa aikata wani abu a tsawon shekara 9 nan wanda manzon Allah ya ce ban kyauta ba. Kaga daga wanda ake wa aikin da mai yin aikin duk sun fahimci juna. Shi manzon Allah ya fahimci yaro da rauninsa da ƙoƙarinsa da azumarsa da kasawarsa ta ɗan adam. Mutum ya maka shara sau 10 bai yi ta 11 ba, ba ka share ba. Mutum ya ɗauko kaza ɗan abu ɗan take guda, an maka tuwo so 50 yana yin daidai, dan an yi guda uku bai daidai ba, mai matsala? So da annabi ya fahimci ɗan adam ƙasashe ne, gajiyayye ne, akwai inda yake ƙoƙari, akwai inda yake kasawa, akwai lokacin ma da yake son ya burge ka sai kuma ya yi abin da ba burgewa ba ce, amma a zuciyarsa burgewa yi. Yanzu wata mata ta iya cewa bari in wa mijina wani nau'in abinci, kawai gani ta ya burge ta, tana ƙoƙarin ta yi, saboda rashin ƙwarewa bata saba yi ba, sai ta maka shi bai daɗi, mutum sai ya zo ya ta bala'i. Mai kun ka ce amma kin yi ƙoƙari, tunda har kika yi try kika iya, gobe za ki iya ci gaba fiye da haka. Ka yi ba mata, ka ƙarfafa mata gwiwa, ba ka sage mata gwiwa ka kushe ta ba. So da haka ya ce nawa Annabi hidima shekara 9, ban taɓa sani ba ko so ɗaya Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce min me yasa kai kaza, aw li shay'in taraktuhu halla fa'alta kaza wa kaza. Wato ban taɓa yi ba Annabi ya ce me yasa kai, ko na bari ya ce me yasa ka bari, ko me yasa ba kai kaza ba. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallama ya fahimci mun zo akan rayuwar Annabi da masu hidima, zaka ga abin mamaki a wannan ɓangare. Hakanan Anas dan Malik da yake gaya mana game da Annabi sallallahu alaihi wasallama, yake cewa manzon Allah ya kasance mafi kyawun mutane a halaye. Ya taɓa aika ni in je akan wata buƙatarsa, sai na ce ni kan ba za ni ba, amma a zuciyata na yi niyyar in tafi in yi abin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya sa ni. Sai na fita na wuce yara suna wasa a kasuwa. To kaga yaro, sai Annabi sallallahu alaihi wasallama muna tsakan wasa, sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo ya riƙe ƙiyata ta baya. Sai na duba, sai na ga shine yake dariya. Sai ce ya Unais, izhab, azhabta haisu amartaka, azhabta haisu amartaka, ka kwaje inda na sa ka? Eh, sai na ce eh. Sai ce a ana azhabu ya Rasulullah, yanzu zan tafi. To kaga wannan ba faɗa ba ne anan, ba faɗa Annabi ya masa ba, wato ya biyo shi a baya ne ya aike shi, kuma an san yaro da wasa, wanda dama wannan ɗabi'a ce ta yaro mai wasa, in ya ga yara suna wasa. Amma mun sai kaga an buga tsakai, ba aikin ka aka yi ba ka zo ka kama wasa, kai wani irin yaro ne ranar ma haka da na ake ka. To ka fasan shi a rayuwarsa akwai wasan, kuma wasan cikai yarintan ne. So dole ko baka yi wasa da yaro ba, ka sama masa yanayin da zai yi wasa, domin wannan wasan shine cikon ƙuruciya da yarinta ɗin. Yasa da Annabi ya ganshi yana wasa ɗin bai nuna damuwa ba, yace kai ka kwaje inda na saka za ni ce to tashi ka je ka maza ka tafi. To wannan shine sanin abin nan. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallama, za a yi koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bayan mun yi koyi da shi a cikin abin da ya shafi ɓangaren halayensa, kuma za mu koyi da shi a cikin juriyarsa da afuwarsa. Annabi yana da juriya, yana da afuwa. Allah ta'ala cikin Suratu Imran aya ta 159 ya ce fa bima rahmatin minallahi linta lahum, saboda rahama Allah ne ka tausasa a gare su. Walau kunta faddan, da ka kasance mai kaushi, ghalizal qalbi, mai kaushin zuciya ko mai taurin zuciya, lam faddu, da sun watse, min haulika, daga kewaye da kai. To Allah yana gaya mana rahamar Allah ce ta sa ka tausasa musu, kai kake da rahama. Shi sa da ka kasance mai kaushi, jama'a ba sa son zama da mutum mai kaushi, mace ba ta son mutum mai kaushi, ‘ya'ya ba sa son uba mai kaushi, talakawa ba sa son shugaba mai kaushi, ɗalibai ba sa son malami mai kaushi. Shi kaushin nan fazzan ghalizal kalbi, mai taurin zuciya wanda komai sai ka tsananta, a yi baka yaba ba, a ba a daidai ba kai ta bala'i, kuma a daidai kai shiru. Sannan abu kankani kai ta kwarmato da kwazozo a kai. To irin wannan sifar Allah ya ce to da haka kake, wannan gayyar da ka kwaso da wannan taron al'umma da suka kewaye ka, da masu kuɗi da masu arziki da talakawa da na kusa da nesa da ƙabilu iri daban-daban, duk sun zo sun zama ɗaya. To da kana da waccan sifa guda biyu, kana da kaushin hali, kana kuma da taurin zuciya, to duk watsewa za su koya kama gabansa. Allahu akbar. Kun ga wannan a kenan manzon Allah ba shi da wannan sifar, shi yasa kowa ya kewaye shi har ya fifita ƙaunarsa da sansa da binsa fiye da babansa da babansa da 'ya'yansa da matarsa da danginsa da 'yan uwansa da komai. Kowa ya bari ya zo aka riƙe shi hannu biyu. To sana Anas dan Malik yana gaya mana ke cewa wata ran muna tafiya tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, annabi yana sanye da wani bargo irin na Yaman din na mai kauri, gwado irin gwadon nan mai kauri. Sai kawai ga wani mutumin ƙauye. To ka san dole ka gane shi ba a ƙin ƙauye, kuma kowa ma yana da ƙauye, kuma akwai abubuwa masu kyau a ƙauye da ya kamata ɗan birni ya je ya koya, kamar yadda akwai abubuwa masu kyau a birni wanda ya kamata ɗan ƙauye ya zo ya koya. Wato ana so mutum ya cakuɗa ƙauyantaka da birnantaka, ya zama ba ƙauye a kan siffofin da ake yabo ga mutanen ƙauye, ya zama kuma ɗan birni a kan siffofin da ake yabo ga ɗan birni. Akwai kasawar ba ƙauye wajen wayewa, akwai kuma kasawar ɗan birni wajen ƙarfin hali da juriya. Su mutanen ƙauye sun saba hawa bishiya, sun saba noma, sun saba kiwo, sun saba tafiyar ƙasa, sun saba ganin abin tsoro, har sun jure ƙananan halittu masu firgita mutane. A cikin gida ɓera ya zo, mai gida ya fita da gudu, maciji ya bayyana, ƙadangare ya faɗo ɗaki, an tarwatse, sai a ce a nemo almajiri ya fidda shi, sai ga ya zo da kwano ya saka shi a jiki ya fita da shi. Saboda shi a ƙauye duk ya saba da waɗannan abubuwan, sanin sunayen tsirrai da dabbobi da itatuwa da shiga ruwa da hawa dutse, ya koya da wahala, jikinsa ya goge. Ɗan birni ba ka same shi da wannan ba. Amma kuma saboda rashin yawan jama'a da magana, zaka ga ba malamai ba sa zama a ƙauye saboda ƙarancin wanda za su koyar, ba littattafai, ba bincike, ba research, babu cakuduwa da al'adu da ɗabi'u da addinai. So da haka wayewar mutumin birni, idan mutum ya shigo daga ƙauye ya haɗa ƙarfin jarumtar ƙauye da wayewar birni, sai ka ga ya zama abin yabo. Kamar yadda kuma idan mutumin birni shi kuma aka haɗa da ƙauye, me yasa lokacin Larabawa suke kai 'ya'yansu ƙanana ƙauye su girma a can ko su yi wasu shekaru? Ba barin su za su yi har su girma, a'a, in suka yi wasu shekaru suka sha nono, suka sha madara, suka shaƙi iska mai kyau, suka saba da juriya da kiwo da waye, to sai kuma a dawo da su birni, kuma sai su haɗa da ilimin birni. To shi yasa zaka ga ɗan birni yana da tawaya idan a birni ya gama rayuwarsa kaf. Ɗan ƙauye yana da tawaya idan a ƙauye ya gama rayuwarsa kaf. Wanda suka fi morewa waɗanda suka haɗa ƙauye da birni. Kuma ka dubi duk manyan mu da suke da ƙauye suke da birni ko suka yi karatu suka waye, za ka ga cewa su aka fi cin moriyarsu a ƙasashensu da yankunansu da sauransu. To da haka wannan mutumin ba ƙauye sai ya riski Annabi sallallahu alaihi wasallama. To maimakon kai sallama, kuma ka san wannan shugaba ne na al'umma, sai ya kama wannan bargon yadda suka saba dama haka suke in za su kira mutum, sai ya finciko ya jawo Annabi sallallahu alaihi wasallama ja da ƙarfi har sai da wannan bargon ya bayyana a wuyansa. Yau ka ciyaman ka kama abin nan din ciyaman ka finciko shi, ko ka kama gwamna ka finciko shi, ko Ustaz ka kama wuyan Ustaz a cikin almajiransa ka ja shi, ai kai za ka ci duka. Ya finciko Annabi sallallahu alaihi wasallam fincika mai tsanani. Yace sai da na dubi wuyan Annabi sallallahu alaihi wasallama na ga wannan bargon gashi ya bayyana alama a wuyan Annabi sallallahu alaihi wasallama saboda tsananin fincikar da yawa Annabi sallallahu alaihi wasallama. Kuma sai ya ce kawai ba sallama ba neman izini, sai ya ce murni min malillahi lazi indaka, Ba kuɗin Allah yana hannunka ba, taskar jama'a ba, kuɗin al'umma yana hannunka ba, to kai umarni a bani nawa haƙƙin. Faltafata ilaihi, sai Annabi ya waiwayo, fadhahika, sai ya dariya. Summa amara lahu bi atayin, Annabi ya ce je ka ɗauko masa kaza ka bashi. Ta lalle to yanzu ya za mu koyi da Annabi a wannan, ni da kai da ita da shi da mu, wajen na farko mu san ɗabi'un mutane. Wani zagin ka zai, wani magana mara daɗi zai gaya maka, wani finciko ka zai gafarta mala ina da tambaya, sai ya kama wuyanka ya finciko ka, aka maka ci kai ba ka da hankali, wani irin mahaukaci ne zaka kama wuyan malam ka ja shi? To ya zai haka yake shi a garinsu, haka ake a finciko mutum a jawo shi. Ya za ka yi da shi? Sai ka lura da daga ina ya fito, daga ina yake, ya al'adarsu take da sauransu. Shi a gurinsa ba wani laifi ya ba. Kaga Annabi sallallahu alaihi wasallam fa kenan. Yau a ce tab ka kama wuyan shugaba ka finciko shi, wai saboda kawai shi shugabanka ne, kuma saboda baitul mali tana hannunsa, kuɗin gwamnati yana hannunsa, shi za a sa, shi Allah ya ce ba mutane. Kawai ya zo ya aikata waɗannan abubuwa. To kun ga haƙuri na manzon Allah da juriya ta manzon Allah da shanyewa irin ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kawai ya sai murmushi ya dariya, sai to kuɗi kake zo, to a bashi. Sai aka bashi. An ce sahabbai suka yi fushi a cikin Ashifa ya kacewa, suka yi fushi suka ce kai, wannan ba za mu ƙyale shi ba, saboda ya faɗi abin da bai kamata ba, ya aikata abin da bai kamata ba. Sai Annabi ya ce to zauna, ɗazu da kai magana mara daɗi, kai aiki mara kyau, wasu zukatansu ya cika da fushi, kuma sa iya haɗuwa da kai su ji ba daidai ba, su maka ba daidai ba. Sai da jama'a suka sake taruwa, sai ce ya tashi ya faɗa abin da ya faɗa a baya. Ya tashi ya ce da na zo na bincike ka, na kuma faɗa magana mara daɗi, to yanzu na gode, Allah saka alheri, ya ta yabo. Sai waɗannan sahabbai da suka ji zafi a ransu duk sai ya fita, saboda wanda ya kuskuren ya gyara. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce misali na da ku da mutumin nan, kamar mutum ne yake da raƙumi, sai raƙumin ya tsinke ya fita daji da gudu. Sai ce wa jama'a da Allah ku taimaka min mu kamo shi. Sai jama'a suka yi taro suka bi shi a baya suna ihu. Me raƙumin nan zai yi? Ƙara gudu zai, suna binsa suna masa ihu yana ƙara gudu, ƙarshe ba za a iya kamo shi ba. Amma ka ƙyale shi da me shi, da hikima da jan hankali da ɗan magana abin nan, zai iya dawo da raƙuminsa cikin hikima. Yace saboda haka ni na fahimci halayen mutane, na fahimci ɗabi'arsu, na fahimci al'adarsu, na fahimci yankinsu da gurin zamansu. Saboda haka da na ƙyale ko kuma na yi fushi yadda shi ya zo da irin wannan aiki ya kama wuyana ya ja, sannan ya ce a bani kuɗi saboda ba kuɗin kowa ba ne. To kun ga da na biye masa shi sai ya tafi wuta saboda ya yi mummunan aiki. Amma da aka bi shi a hankali, aka yi murmushi, aka karɓe shi, aka bashi, sai aka sanyaya masa zuciya har ya yi godiya, har ya ji daɗi. Kun ga abin ya riga ya wuce. To sallallahu alaihi wasallama, kun ga a nan ai mun ga abin koyi ko? To haka nan muka kalli Annabi sallallahu alaihi wasallama ta ɓangaren kunya, wanda yau ɗin ake ta cewa ba a da kunya, ce wallahi ba shi da kunya, wallahi ba ta da kunya, ba kunya. Haka ake ta maganganu na rashin kunya, ayyuka na rashin kunya, mu'amala ta rashin kunya, fitsara duk ta fitsare mu a cikin rayuwarmu. To mu kalli Annabi sallallahu alaihi wasallama a hadisin Abu Sa'id al-Khudri da yake cewa kana nabiyyu sallallahu alaihi wasallama ashadda haya'an min al-azra'i fi khidriha, fa iza ra'a shay'an yakrahu arafnahu fi wajhihi. Yake faɗa a wannan hadisi wanda Imamul Bukhari ya rawaito shi mai lamba ta 6102 da Muslim mai lamba ta 2320, yake cewa Abu Sa'id al-Khudri, manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance ashadda haya'an, shine mafi tsananin kunya, minal azra'i, daga budurwa, fi khidriha, a cikin darbukarta ta amarci. Amaren da fa, amaren yanzu ba irin amaren da in aka yi amarya sai ku sati ba ku haɗa ido da ita ba. Za ka je zance mata sun kui da kanta. Har wani abu ake mu al'adarmu na siyan baki, mace ta ki magana sai an ta tara mata kuɗi, kuma a ki ganin fuskarta saboda tsabar kunya. Kaga amarya sai ku sati tana sun kui da kai, ta kasa haɗa ido da kai saboda kunya. Malam, da an ji kunya, da akwai kunya. Shi sa wani yana da ɗan uwa, shi kuma ɗan uwa mai yawan jin kunyan nan ne.
Sai zo yana ma wa'azi, kai da Allah ka rage kunya. Annabi ya ce da'ahu fa innal haya minal iman, ƙyale shi ya ji kunyarsa. Ai kunya takan hana mutum ya abubuwa da yawa, kuma kunya takan sa a wa mutum abubuwa da yawa ya jure. Har sai ka ji mutane suna cewa kai, wannan fa zamanin wallahi sai fa baka da kunya fa. Gaskiya an ba fa rashin kunya da rashin mutunci kake ba wannan zamani. To tunda ana rashin mutunci da rashin kunya, kai sai ka yi, ai sai ka zama mai kunya. Sai ce a ai zamanin nan kowa ya zama kura, in baka zama kure ba sai a cinye ka. To haka ake yi. Dole a samu masu haƙuri, a samu masu juriya, a samu masu kau da kai, a samu masu kunya ɗin, a samu wanda za a zage shi ya kiramawa, a cuce shi ya haƙuri, har jama'a su fahimci irin waɗannan halayen su ne zaman lafiya. Amma a yi min umma a ce kowa haka zai zama, kowa yana bin bashin sai an cuce shi sai ya rama, an zalunce shi sai ya rama, an zage shi sai ya rama, an masa ba daidai ba sai ya rama. Duk mun cika zukatanmu da san ɗaukan fansa, mun cika zukatanmu da rashin haƙuri, mun cika zukatanmu da hassada da ƙeta da mugunta da jiran wani sharri ya faɗawa ɗan uwanmu mu ji daɗi. Kowa yana baƙin ciki ga ɗan uwansa ya ci gaba ko ya samu. To wannan ɗabi'ar wallahi ba ɗabi'ar manzo Allah bace, ko manzo Allah baya marhaban da irin waɗannan halaye. Saboda haka a nan za mu tsaya a cikin wannan shiri namu na Manzan Rahama sallallahu alaihi wasallama, sai kuma a darasi na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu.
حاشاك أن يبقى هشيما.